Mahaifa at-tahira mai tsarki, hatta akhrajani min abawayya, har ya fitar da ni daga iyayena, lam yaltaqiya, ba su taɓa haɗuwa ba, ala sifahin qaddun, akan aiki irin na jahiliya, ko da zina irin yadda ta mamaye jahiliya, da mamar annabi da baban annabi su taɓa haɗuwa akan wannan ba. Kuma wannan hadisi ya inganta akan wannan. An fahimta yi? To wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi daga wannan, to ragowan abu bayan mun faɗa mun ce bai zama lazim ba dan society na Larabawa ya lalace a lokacin kowa yana bautar gunki, ana bautar gunki, kuma ya zama kowa yana bautar gunki. Dan akwai sahabban da har annabi ya fara kira, Allah ya aiko shi a matsayin manzo, ba sa bautar gunki. Bai zama lazim ba dan society na Larabawa ya lalace ana shan giya, a ce kuma kowa yana shan wa? Yana shan giya. Dan akwai wanda har musulunci ya zo ba sa shan giya. Bai kuma zama lazim ba dan society na Laraba mafi yawanci ba sa karatu da rubutu, a ce akwai wanda ba sa yi. Akwai wanda kaɗan ne suna yi. Bai kuma ƙaryata huwa allazi ba'asa fil ummiyina, cewa mu al'umma ne la naqra'u wala mai ba ma karatu ba ma rubutu ba, shi ya nuna cewa dukkan al'umma haka take ba. Akwai masu karatun, akwai masu rubutu. Saboda haka wanda ya ce zai yi kuɗin goro, a shi man annabi ba a cikin su ya taso ba, shi me yasa bai bauta gunkin ba? Ko annabi ya taɓa bauta ma gunki? A kenan yadda Allah ya tsare shi bai ba, kana ganin Allah ba zai tsare iyayen shi ba? In kuma akwai wanda ya isa ya taɓa kawo mana inda baban annabi ya bauta ma gunki ko mamar, sai ka faɗi nau'in irin bautar da suka yi da inda suka yi ta. Ko kuwa in akwai wanda ya isa ya kawo mana ya ce ga inda baban annabi ya bauta ma gunki, ga sunan gunkin da ya bauta mai, sai ka kawo mana gunkin, sai ka ce ga inda ya bauta mai, ga kaifiyar bauta. Ai dole dai a samu ku ko kuwa? Ai tarihi, ai kuma tarihin ya zama ingantacce yana da sanadi. Eh, yanzu ba magana inganci muke ba tukunna, amma akwai gaɓoɓin da akwai wasu hadisan da suna inganta shi. Yanzu kaman wannan cewa wal arhamit tahira, ai ba mai musun cewa mahaifiyar annabi mahaifa ce mai tsarki, ko akwai mai musun wannan? Babu. Hatta akhrajani min abawayya, har ya fito da ni zuwa gawa, lam yaltaqiya ala sifahin qaddum, ba su taba haɗuwa ba akan abin da yake yana da alaka da zina ta banna wacce jahiliya suke fama da ita. Wannan kuma ya inganta, haka abin yake. Wa yashhadu bi sihhati hadha al-khabar shi'r al-Abbas al-mashhur fi madahi an-nabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka alqadi ya ce yana wato zama shaida, kafa hujja ingancin wannan khabarin waƙar da shi Abbas baban annabi yayi, wanda take shahararriya ce wajen yaban wa? Wajen yaban annabi. Saboda haka yanzu wannan ƙalubale ne duk duniya, ina faɗa babu istisna'i, babu wanda ya isa ya kawo inda baban annabi da maman annabi suka bauta ma wani Allah. Wala babu. In kuma akwai gurin, to a kawo. In ko ba a samu ba, to asali shine ba a yi. In kuma ka ce saboda society ya lalace kowa yana bautan gunki, sai mu ce ƙarya ne. Ai akwai sahabban da har musulunci ya zo ba sa bautan gunki, ko kuwa? Kuma daga ciki akwai annabin da Allah ya aiko din, ai cikin su yake rayuwa. Kuma a lokacin da ya taso ai yana ganin gumaka sama da 300 da wani abu a ɗakin Ka'aba, amma annabi ya taɓa bauta musu? Balma ai dalilin da yasa ya shiga kalwa kenan, har mala'ika ya same shi a kogon wa? A kogon Hira. Ce wanda aka yi ya ta'abbadu, ai shine tunani yake, ba wata ibada da take da wata kaifiya ba, ko ruku'u ko sujjada ko kaza ko kaza kaza, yana tunani akan makoman al'umma. Wannan shine kawai. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ka san wannan magana ba za ta yi musu daɗi ba yawa, amma an ba ta yi maka daɗi ba, cewa na yi babu. In kuma akwai, to sai ka kawo. Ba wanda ya isa ya ce maka ga inda baban annabi ya bauta ma wani Allah. Ba wanda ya isa ya kawo maka ya ce ga inda mamar annabi ta bauta ma wani Allah. In kuma akwai gurin a karatu, to sai ka kawo mana gunkin da suka bauta ma da sunan gunkin da yadda suka bauta mai. Muna nan muna jiran wannan ƙalubalen. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa.